Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnonin babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP za su yi ganawar gaggawa domin tattauna matsalolin jam'iyyar bayan da manyan jami'anta na ƙasa suka ajiye mukamansu. Mutum bakwai daga cikin mataimakan shugabannin jam'iyyar ne suka sauka daga kan kujerunsu, suna masu zanga-zangar abin da suka kira da rashin shugabanci na gari. Shugabannin sun zargi cewa ba a gudanar da shugabanci na gari tare da bayar da bayanan kuɗaɗen da ake kashewa. Sun ce za su ci gaba da yi wa PDP da'a, amma ba za su yi aiki da kwamitin gudanarwa na ƙasa ba, wato National Working Committee. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa gwamnonin sun tsara ganawar gaggawan ne, sai dai bai faɗi rana ko kuma gurin da za a yi taron ba. To a nan ma ƙungiyar magoya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake yi wa lakabi da Buhari Support Group ta soki lamirin yadda jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓuɓɓukan mazaɓinta a jihar Kano. A wata keɓaɓɓiyar hira da tashar talabijin ta Channels a Kanan, shugaban ƙungiyar Alhaji Shehu Dalhatu ya zargi shugabancin jam'iyyar da haɗa baki da gwamnati wajen yin rubutu a maimakon yin zaɓe.
A makarrabansa a Government House kamar mutum 100 ko da bakwai ne. To can cikin Government House ne, baka isa ka shiga ba ma sai an yi screening ɗinka, an tabbatar cewa kai ɗan gidan gwamna ne. To da executive ɗinsu na riƙo, Alhaji Abdullahi Abbas shine shugaba, su suka zauna daman suka gaya gwamna ga mutanen su za a aika wa kiranya invitation, suka zo suka shiga. Gwamna ya zo ya ce to mu ba za mu yi zaɓe ba, mu consensus muka yadda za mu yi, kowa ya yarda. Shi ya ce bari in ɗaga hannuna, ya ɗaga hannu biyu, ya ce shi ya fara yarda da hannunsa ɗaya biyu, sannan kowa ya ɗaɗɗaga hannu. To dama mana a gaban gwamna kai ka isa ka ce ba za ka yi ba. To amma kuma a waje akwai mutum 500,000 ko fiye mutanen APC da suka yi jira su zo su yi wannan al'ada ta harkar zaɓe na Congress na mazaɓu, wanda shi ne ya fi kowanne mahimmanci.
Shehu Dalhatu ya ce za su miƙa ƙorafi da sakamakon zaɓen da suka yi ga uwar jam'iyyarsu ta APC ta ƙasa domin a yi musu adalci.
Mun baza su, mun gaya musu, mun tayar musu da kama, sun ji sun shirya za su zo su yi. To dan wancan abu da ya fito na zancen maganar kotu, ana zaton ko ba ma za a yi Congress ɗin ba, amma daga baya su jam'iyya suka ce a je a ci gaba a yi. Saboda haka muka gaya mutanenmu a kowace mazaɓa suka taru kuma suka yi, kuma an shaida da makarraban tsaro da na INEC da su waɗanda aka turo daga Abuja ɗin sun zo sun yi duka mazaɓun da suke a Kano 484 an yi zaɓen nan kuma an gani, mun zo mun yi. To shi kuma gwamna sai ya ce local government na suke cikin birnin Kano su kirawo wato duka mazaɓu su kawo musu list. Suka kawo musu list a nan wannan da Tarauni da Fagge da Nasarawa da Binni, suka zo suka miƙa. Aka je ofis ɗin shi shugaba na riƙo Alhaji Abdullahi Abbas, suka zauna suka yi kwana biyu uku suna rubuce-rubuce, suka tara list ɗinsu suka ce sun yi zaɓe. To waye ya yi zaɓe? Mu duk an zo an gan mu, mun zo mun yi zaɓuɓɓukan nan. Saboda haka magana ce ta numbers, wato jama'a. Muna da jama'an nan, mutanen da suka yi Buhari tun 2002 da aka fara yin abun nan suke nan, sun fi miliyan 1.5, kuma su suke kawo zaɓe a Kano. Su
Shugaban ƙungiyar ta BOG ya kuma yi kirarin cewa za su ke da goyon bayan jama'a kuma za su nuna irin ƙarfin da suke da shi a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Nan kuma shugabannin Fulani makiyaya a jihar Taraba da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun yi alkawarin tona asirin duk wani da suka gano yana aikata laifi daga cikinsu. Ƙungiyar ta Miyetti Allah reshen Taraba ta ce ta ɗauki wannan mataki ne a tsakanin mambobinta da suka ƙunshi shugabannin Fulani makiyaya da ardo-ardo a fadar sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida. Shugaban ƙungiyar ta Miyetti Allah na jihar Taraba Alhaji Sahabi Mahmud Tukur ya shaida wa manema labarai cewa wa'adin wata 5 da ƙungiyar ta baiwa kanta domin kakaɓe ɓata garin da wato domin kakkaɓe ɓata garin da ke ɓata sunan Fulani makiyaya.
Ya ƙara da cewa wannan aikin da suka yi alkawali ya zama wajibi domin wanke sunan Fulani daga ɓata sunan da ake yi musu na fashi da makami da satar mutane. An shiga rana ta uku a yajin aikin sai baba ta gani da likitoci masu neman kwarewa ke yi a Najeriya. Likitocin sun shiga yajin aikin ne a ranar Litinin bisa wasu bukatu ko kuma wasu batutuwa da suka ce gwamnati ta ƙi ta ba su haɗin kai, ciki har da tsaiko wajen biyan albashi da kuɗaɗen alawus alawus. Ba wannan ne karo na farko da likitoci masu neman kwarewa ke shiga yajin aiki ba. Hasali ma wannan ne karo na huɗu a cikin shekara guda da likitocin ke shiga yajin aikin. Masu wato majinyata da ke kwance a wani asibitin gwamnati da ke babban birnin tarayya Abuja sun ce sun shiga damuwa saboda ƙauracewar likitocin da ya kamata su ci gaba da duba lafiyarsu. To dangane da wannan batu, reshen jihar Kano na ƙungiyar likitoci masu neman kwarewar ya bi sawun takwarorinsa na faɗin ƙasar nan wajen shiga yajin aikin sai baba ta ganin. A yayin wata keɓaɓɓen hira da tashar talabijin ta Channels, shugaban reshen ƙungiyar na Kano, Dr. Mujahid Muhammad Hassan, ya ɗora laifin yajin aikin akan rashin cika alkawarin da gwamnatin tarayya, wato akan rashin cika alkawarin gwamnatin tarayya a yarjejeniyar da suka kulla a baya. Dr. Mujahid ya kuma musanta zargin cewa reshen ƙungiyar na Kano bai shiga yajin aiki ba, inda ya ce dukkanin mambobinsu na biyayya ga umarnin uwar kungiyarsu ta ƙasa.
Reshen mu na asibitin Malam Aminu Kano ya shiga yajin aiki tun ranar Litinin ƙarfe 8 na safe, kuma a halin da muke ciki yanzu duk membobin ƙungiyar tamu duk ba sa aiki. Amma ban san ina kuka ji labarin ba mu shiga yajin aiki ba. Saboda duk jiya ana tare, yanzu ma daga asibiti nake, duk ma'aikatan da suke ƙarƙashin ƙungiyar likitoci na masu neman ƙwarewa sun shiga wannan yajin aiki wanda ƙungiyarmu ta ƙasa ta sanar. To a taƙaice dai ba sabon yajin aiki muka shiga yanzu, za mu iya cewa ci gaba muka yi da yajin aiki da muka ɗan dakatar wajen wata 3 baya. A wannan lokacin mun zauna da gwamnati, mun signing agreement wanda ake cewa memorandum of understanding, wanda suka tabbatar da wayannan buƙatun da muka ba su duk legitimate buƙatu ne, kuma sun yi alkawari za su cika, za su fulfilling wayannan demands zuwa ƙarshen watan Afrilu. Yanzu kaga kusan kwana 117, kuma gwamnati bata nuna any alamu na suna da niyyar su cika wayannan alƙawuran da su suka cika, suka sa hannu a kai da kansu. Shi ne ya sa muka zauna muka tattauna a garin Abia ranar Asabar da ya wuce, sai muka sanar da ci gaba da wannan yajin aiki da muka dakatar saboda wa'annan dalilan na COVID da sauran cutukan da ake da kuma halin da ake ciki na tattalin arziki na ƙasa.
Yajin aikin dai ya jefa marasa lafiya a asibitocin gwamnati cikin garari, kasancewar likitoci masu neman kwarewa ne ke samar da kaso 70 cikin 100 na likitocin da ke duba marasa lafiya. A nan kuma cutar corona ta kashe ƙarin mutum uku a Najeriya a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya. Haka zalika, rahoton da hukumar ta fitar a daren Talata ya nuna cewa ƙarin mutane 505 ne suka kamu da cutar. Mutanen da suka harbu da cutar sun fito ne daga jihohi 13, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayya. Zuwa yanzu dai jimillar mutane 175,264 ne suka kamu da corona a Najeriya. 2,163 daga cikinsu sun rasu, a yayin da aka sallami 165,122 bayan da suka warke sarai. Jihohin kuwa sun hada da Lagos mai mutum 275, sai jihar Rivers mai mutane 63, Akwa Ibom na da 62, sai Gombe mai 22, Ogun tana da 8, Abuja na da 4, Edo na da 3, Imo na da 2, Kano na da guda, Nasarawa na ma tana da guda ɗaya, Sokoto da Jigawa da Ebonyi dukkaninsu da guda ɗaya ɗaya. Alƙalaman da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya ta fitar a ranar Litinin sun nuna cewa wasu ƙarin mutane 505 ne su ma sun kamu da cutar. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai mutum 175,264, ko da yake an sallame 165,122 da aka tabbatar cewa sun warke, sai kuma mutum 2,163 da suka rasa rayukansu. A baya-bayan nan dai Aka samu ɓullar sabon nau'in cutar na corona da ake wa lakabi da Delta a ƙasar nan, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. Jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar Talata sun hada da Lagos da mutum 273, sai Rivers mai mutum 83, Oyo na da mutum 42, Ondo na da mutum 22, Cross River da 18, Kaduna da 13, Ogun da 10, ita ma Gombe tana da 10, haka babban birnin tarayya Abuja na da mutane 8, Ekiti na da mutum 7, Delta na da mutum 6, Bayelsa da mutum 3, Edo na da mutum 2, sai Niger mai mutum guda. Sai dai hukumar ta NCDC ta ce ba a samu masu ɗauke da cutar a jihohin Plateau da Sokoto da Nasarawa da Osun ba. Hukumar kula da 'yan hidimar ƙasa ta NYSC ta musanta rahotannin da ke cewa ɗalibai masu yi wa ƙasa hidima sun kamu da cutar corona. Shugaban hukumar, Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim, ya shaida manema labarai cewa 'yan hidimar ƙasar da aka ce sun kamu ba su kai ga shiga sansanin hukumar ba, sannan kuma adadin bai kai waɗanda aka ruwaito ba. A safiyar Laraban nan ce dai jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa 'yan hidimar ƙasa guda 109 ne suka kamu da cutar a jihohi daban-daban, a yayin da aka buɗe sansanonin ba da horo a ƙarshen makon da ya gabata domin horar da ɗalibai kashin farko na rukunin ba na shekarar 2021. Janar Shu'aibu Ibrahim ya ce ɗalibai 71,000 ne aka ɗiba a wannan sabon rukunin. To yanzu dai muna kan batun na corona, inda shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya killace kansa bayan da ya yi mu'amala da wani wanda ya kamu da cutar ta corona. Sai dai ba a bayyana sunan mutumin ba. Shugaba Ouattara na ƙarfafa gwiwar al'ummar ƙasar da su yi allurar rigakafi tare da bin dokokin kariya daga cutar. Idan killacewar tasa ta yi tsayi, ba zai samu damar halartar bikin ranar 'yancin kai ba a ranar 7 ga watan Agusta. To Amurka ta ce ta raba allurai sama da miliyan 100 ga ƙasashen duniya domin yi wa jama'a rigakafin kariya daga cutar corona. Amurka ta ce an bayar da waɗannan allurai ne ga ƙasashe akalla 60, mafi yawa a ƙarƙashin shirin COVAX, sai kuma masu wasu ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean. A Afirka, ƙasashe irin su Najeriya da Nijar na daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tsari, duk da jan kafa da ake ci gaba da samu a waɗannan ƙasashe na cewa jama'a na ci gaba da yin ɗari-ɗari wajen karɓar wannan allura. Ko a makon da ya gabata, ministan kiwon lafiyar jamhuriyar Nijar, Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, ya bayyana tsarin da hukumomin na Nijar suka bullo da shi wajen faɗakar da al'umma domin ganin sun yi na'am da wannan allura. Tsarin da hukumomin ƙasashen ke da shi na yi wa kaso 30 na jama'ar ƙasar nan da watan Nuwamba na shekarar bana wannan allura ta rigakafi. To anan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kafin sannan za ku ji cewa kamfanin jiragen sama na Emirates ya ɗage haramcin daina yin zirga-zirga a Najeriya.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, Sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS da garin rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya MAN ta ce ba za ta lamunci sayan dalar Amurka daga bankunan 'yan kasuwar ƙasar nan ba. A yayin wata hira da manema labarai, mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antun ta ƙasa Aliyu Safiyanu Madugu ya ce bankunan da babban bankin ƙasar nan zai baiwa dala a farashin da suka ga dama za su riƙa sayar musu, ba wanda gwamnati ta ƙayyade ba. Ya kuma bayyana cewa akwai matakan da gwamnatin ya kamata ta ɗauka matuƙar da gaske take tana son ta taimaka musu. Watanni 5 bayan haramta jigilar fasinjoji daga Najeriya zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ko Dubai, wato ƙasar ta ɗage haramcin tun daga ranar Alhamis 5 ga watan Agustan nan. Kamfanin Emirates ya sanar a shafinsa na intanet cewa mahukuntan ƙasar ta UAE sun sanar da cewa tun daga ranar 5 ga watan Agustan shekarar da muke ciki ta 2021, matafiya daga Najeriya da wasu ƙasashe 10 da haramcin ya shafa za su riƙa shige da fice a ƙasar. Ƙasashen kuwa sun ƙunshi India da Pakistan da Sri Lanka da Uganda da Vietnam da Afirka ta Kudu da Afghanistan da Indonesia da Bangladesh da Nepal. Kamfanin jiragen sama na Emirates a wani gajeren sakonsa ya ce za mu wallafa bayanai akan sabbin sharuɗanmu da ƙa'idoji akan tafiye-tafiye nan ba da jimawa ba. Tun a watan Maris ɗin da ya gabata aka daina balaguran fasinjoji tsakanin Najeriya da UAE saboda rashin jituwar da ta biyo baya akan matakan kariya daga annobar corona. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ministocin Sudan ta amince da wani ƙuduri da zai sanya ƙasar a cikin mambobin ƙasashe na ƙungiyar ko kuma mambobin ƙasashe na kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ICC.
An amince da ƙudurin ne a yayin da ake shirin yin wata ganawa tsakanin ministocin da kuma wata tawagar shugabannin ƙasar. Adalci da gwamnati mai gaskiya ne ƙashin bayan sabuwar Sudan wacce ke bin dokoki sau da ƙafa da muke muradin cimma, a cewar Minista Hamdok. Lamarin ya ƙara matso da matakin Sudan kusa na miƙa waɗanda ake zargi da aikata laifuffukan yaƙi a yankin Darfur, ciki kuwa da tsohon shugaban ƙasar Umar Hassan al-Bashir, zuwa ga kotun ta ICC. Ministan harkokin tsaro na Afghanistan ya tsallake rijiya da baya bayan wani hari da aka kai gidansa a Kabul, babban birnin ƙasar. Bismillah Khan Muhammad baya gida a sa'ilin da wasu 'yan bindiga suka sa abin fashewa, sa'an nan suka riƙa harba bindiga a lokacin da suka shiga gidan nasa da ƙarfin tsiya. Rahotanni sun ce an san cewa maharan sun shiga gidan ministan harkokin tsaron. Jami'an tsaro sun kashe dukkan maharan, amma akalla wasu mutum huɗu sun mutu a harin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce lamarin ya auku ne a kusa da yankin da ke kunshe da ofisoshin gwamnati da na diflomasiya kuma mai yawan jami'an tsaro. Ta kuma ce harin na ɗauke da alamomin hare-haren 'yan ƙungiyar Taliban. Tun dai ƙungiyar ta kama iko da kusan rabin Afghanistan tun bayan da ƙasashen waje suka sanar da janyewar dakarunsu daga ƙasar nan da ƙarshen watan Satumba. To daga fagen wasanni kuma, Arsenal ta nemi ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Leicester City ɗan Ingila James Maddison. An ce Gunners tana jan kafa wajen biyan fam miliyan 60 da aka sanya a kan ɗan wasan mai shekaru 24, don haka za ta bayar da wani ɗan wasanta a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar, a cewar jaridar Football London. Manchester City ta amince ta biya fam miliyan 130 a kan ɗan wasan Tottenham da Ingila Harry Kane mai shekaru 27, kuma tana da ƙwarin gwiwa cewa za a amince da tayinta, a cewar jaridar Atlantic Subscription. A nan kuma Inter Milan za ta amince ta karɓi fam miliyan 100 daga Chelsea ba don tana so ba a kan ɗan wasan Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 28, bayan da jami'ai a ƙungiyar suka bayyana a asirce cewa suna son sayar da babban dan wasan domin samun kuɗin gudanar da wasu ayyukansu, a cewar jaridar Metro. Sai dai bayanai sun nuna cewa Lukaku yana son komawa Chelsea saboda yana ganin bai gama cimma burinsa ba a Stamford Bridge, a cewar jaridar The Sun. A nan kuma hukumomi a gasar Premier Ingila na shirin karya kwarin gwiwar 'yan wasa daga kambama lamari idan aka rafke su akan ko aka taɗe su a filin wasa wajen neman bugun daga kai sai mai tsaron raga, kana su rage yawan bayar da penalty, wato bayar da laifin satar fage mai janyo cece kuce a shirye-shiryen su na tunkarar kaka mai zuwa. An shaidawa alkalan wasa a gasar cewa su riƙa la'akari da ƙarfin dukkanin ɗan wasan baya, wato bayan ya kai tasirinsa da kuma yin niyyarsa kafin su yanke hukunci. Saboda haka ba sai dan wasa ya faɗi ƙasa a cikin da'ira ta 18 ba kafin a bayar da bugun daga kai sai mai tsaron raga, kuma alƙalan wasa za su daina dakatar da wasa saboda laifukan da suka taka ba su taka kara sun karya ba. Shugaban alƙalan wasa na gasar ta Premier Ingila Mike Riley ya ce makasudin wannan sauye-sauye shine a kashe tsaiko a wasan ƙwallon ƙafa. Haka kuma sabuwar dokar satar fage za ta rage yawan tsaiko da ake samu sakamakon yin amfani da na'urar VAR. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.